Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna nan dai muna bayani ne akan alamomin tashin alkiyama wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari. Idan kuma ba a manta ba, mun fara magana akan manya-manyan alamomin tashin alkiyama wa'inda daga zuwansu ko daga faruwansu zuwa tashin alkiyama lokaci ne mara nisa. Kafin mu tafi hutar lokaci, idan ba a manta ba, mun yi bayani ne akan Mahdi, Almahdi, wanda cikin zuriyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Annabi sallallahu alaihi ya ba mu labari zai zo, kuma sunan su ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sunan baban su ɗaya da sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi wani abu daga cikin sifofin shi a taƙaice domin gudun tsawaitawa, kuma mun faɗi bambanci tsakanin mahadin musulmi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zai zo da kuma mahadin 'yan Shi'a wanda Dujal ne. Yanzu insha Allahu za mu fara bayani akan alama ta gaba cikin manya-manyan alamomin tashi alkiyama. Alama ta biyu ita ce zuwan Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal an sa mishi Almasih ne li'anna ihda ainihi mamsuha. Malamai suka ce saboda ɗaya daga cikin idanun shi a goge take, wato a liƙe take. Aw li'annahu yamsahu al-arda 40 yawman. Wasu malaman kuma suka ce a'a, an sa mishi Almasih ne saboda zai kewaye duniya, kamar zai share duniya gaba ɗayanta kakab, zai karaɗe ta cikin kwana 40. Me ma'anan ad-dajjal ko dujal? Wasu miyar dajjalu dajjalan li'annahu yughatti al-haqqa bil batil. An sa mishi dujal ne ko Dajjal saboda addajal shine a rufe gaskiya da ƙarya, a taho da ƙarya sai a rufe, a taho da ƙarya sai a rufe gaskiya da ita, shine addajal. Shi yasa aka sanya mishi dujal. Shi yasa duk wani shahararren maƙaryaci wanda yake cakuɗa ƙarya da gaskiya, a ga ƙaryan ta zama tamkar gaskiya, ake ce mishi dujal ko ake ce mishi Dajjal da Larabci. Wasu malaman suka ce an sa mishi Dajjal ne li'annahu yughatti ala nas kufrahu bi kadhibihi wa tamyihihi wa tamwihihi wa talbisihi alaihim. Wasu malaman suka ce an sa mishi dujal ne saboda yana kare ko yana rufe kafircin shi da irin dubarudu da rufa'idu da yake wa mutane, mutane su ɗauka yana kan gaskiya, alhali tsantsan kafiri ne, domin yana da awon allanta, yana da awon shi Allah ne, yana da wa'insu abubuwa da yake rufe ma mutane ido da kafircin shi, kar a gane cewa kafiri ne, a ɗauka kamar Allah ne da gaske. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin shi, ya ba mu labarin siffofin shi a cikin hadisai mai yawa. A cikin wannan karatun insha Allahu za mu bi siffofin shi a hankali, mai bayani a kansu kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dun idan Allah tabaraka ta'ala ya sa muna cikin wanda za su gan shi, Allah ya tsare mu, mu gane shi shine, mu kuma gane ba Allah ba ne. Daga cikin sifofin shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kuma sun tabbata a cikin hadithai cewa shabun ahmar qasir, ba dattijo ba ne, saurayi ne ja kuma ɗan gajere, afhaj, yana da buɗaɗɗiyar ƙafa, ƙafan shi a buɗe suke, ja'adar ra'as, kan shi kuma gashin shi a dukunkune yake, yana da faɗin goshi, yana da faɗin ƙirji, kuma idon shi na dama wato a shafe yake, sa'an nan ɗaya idon kuma ya fito ƙatoto kamar ɗan inabi. Sa'an nan kamar yadda ya tabbata a cikin hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a goshin shi tsakanin idon shi guda biyu za ka ga an rubuta kafara, Da kafun da fa'un da ra'un, kafara, wato ya kafirce ma Allah, ko kuma kafir. Haka za ka gani a tsakanin idandunan shi guda biyu an rubuta kafir. Kuma wanda ya iya karatun Larabci da wanda ma bai iya ba zai iya karanta abin da aka rubuta a goshin shi. Allah ya kiyashe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin shi a hadisi mai tsawo. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Amir ibn Sharahbil, yana cewa Fatimatu binti Qais radiyallahu anha ta kasance cikin waɗanda suka yi hijira tun a farko-farko. Ta ba shi labari, ko kuma a wata rana ya je ya samu Fatima binti Qais radiyallahu anha wa ardaha, ya ce, ki bani labarin hadisin da kika ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daga wurin wani ba, daga Annabi kika ji ke da shi kai tsaye. Sai Fatima binti Qais ta ce, la in shi af'alan, idan dai haka kake so kware ko zan iya baka labarin hadisin da na ji shi ni da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba zan ce maka wani ya ban labari ba, a'a, idan ma wani ya ji wannan labarin, ni ma dai da kunni na ji a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, ajal, e, ki bani labari, haddithini, ki bani labari. Fa dhakarat qissata ta'ayyumiha min zawjiha wa i'tidadiha inda ibni Ummi Maktum. Ita Fatimatu binti Qais ta bashi labari cewa lokacin da take zawarci da lokacin da ta yi idda a gidan Abdullahi ibn Ummi Maktum, Annabi sallallahu ya ce ta je lokacin da take zawarci ta je ta yi idda a gidan Abdullahi ibn Ummi Maktum, saboda makaho ne, baya ganin ta ko ba zai ganta ba. Saboda haka take ba Shurahbil, Amir ibn Shurahbil, take ba shi labari cewa wata rana lokacin da iddanta ya ƙare, tana zaune sai ta ji mai shela yana shela cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a taho masallaci a salatul jami'a. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya so ya tara mutane zai sa a yi kuwa ne a ce a salatu jami'a, duk a taho masallaci, a yi kuwa kowa ya zo masallaci a taro. Fatimatu binti Qais ta ce, fa kharajtu ila masjidi fa sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa kuntu fi saffin nisa'i allati tali zuhur alqawm. Fatimatu binti Qais ta ce na tafi masallaci na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan me yi kuwa ya yi kuwa. Ta ce na tsaya a sahun da yake bayan maza, sahun farko kenan na mata, a sahu kusa da maza na zauna, ga sahun da maza da ya kare, ni kuma ina sahun farko na mata. Falamma qada salatahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, jalasa al minbar wa huwa yadhhak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan minbari yana dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dariya ne saboda Tamimuni Dari ya zo ya bashi labarin wato Dujal, labari kwatankwacin irin labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mutanen shi game da Dujal. Sai ga Tamimuni Dari ya zo yana ba Annabi sallallahu labari irin labarin, alhali kuma Tamimuni Dari lokacin da Annabi sallallahu yake ba da wannan labarin, Tamim ma bai musulunta ba. Sai Annabi sallallahu bayan yana dariya ya ce, liyalzam kullu insanin musallahu, kowane mutum a cikinku ya zauna a inda ya sallah, kada ya tashi. Sun maƙal, sai Annabi sallallahu ya ce, atadruna lima jama'tukum, kun san me yasa na tara ku, me yasa na kira ku? Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Sai sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce Allah da manzansa su ne kadai mafiya sani, su kadai suka sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni wallahi ma jama'tukum li raghbatin wala li rahba, ba wani abin tsoro ya faru ba na tara ku, ba kuma wani abin kwaɗayi ne abin so ya faru ba na tara ku. Walakin ni jama'atukum, na tara ku ne li'anna Tamiman Dari kana rajulan nasraniyan, saboda Tamimu Dari mutum ne Kirista ba musulmi ba. Fa ja'a fa baya'a wa aslam, sai ya zo yayi mubaya'a kuma ya musulunta. Wa haddathani hadithan wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum an masihid Dajjal, Sa'an nan Tamimu Dari ba musulmi ba ne, ya banasare ne, Kirista ne, ya zo ya yi mubaya'a ya musulunta. Bayan ya musulunta ya zo ya bani labari kwatankwacin irin labarin da nake baku game da Dujal. Haddathani annahu rakiba fi safinatin bahriya min 30 rajulan min lakhmin wa judham. Tamimu Dari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya bani labari cewa ya hau wani jirgin ruwa. Jirgin ruwan Larabawa ne a ciki mutum 30 na ƙabilan Juzam da Lakhm, su ne a cikin wannan jirgin ruwan. Fala'iba bihimul mawj shahran fil bahr, wato igiyar ruwa ta dinga murɗawa da su tsawon wata guda suna cikin ruwa. Thumma arfa'u fi jazira, thumma urfi'u fi jazira, sannan kuma daga nan wannan igiyar ruwan ya tura su wani tsibiri. Jazira ita ce island, tsibiri. Bayan ya tura su wannan tsibirin, falaqatum dabbatun ahlabu kathira sha'ar, ahlabu kathiru sha'ar, sai suka haɗu da wata dabba mai gashi cukus, mai gashi da yawa. La yadruna ma qubalahu, la yadruna ma qubuluhu min duburihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan dabban da suka gani ba sa iya gane ina gaban dabban ina bayan dabban, min katharti sha'ar, saboda yawan gashin da ke jikin wannan dabban. Faƙalu wailak ma ant. Tamimun Dari shi da wa'innan mutanen da suka zo su 30, igiyar ruwa ta wurga su wannan, igiyar ruwa ta wurga su wannan tsibirin, suka ce wailak, kai can ka, ma anta, kai wani irin halitta ne, kai menene? Faƙalat ana jassasa. Sai wannan dabban ta yi magana take ce masu Tamim, ni sunana Jassasa. Faƙalu wamal jassasa? Sai suka tambayi wannan dabban, meye kuma jassasa? Qalat ayyuhal qawm intaliqu ila hadha ar-rajul fi ad-dir fa innahu yukhbirukum. Sai wannan dabban ta ce kai mutane, ku tafi zuwa wancan dir. Dir wato kaman gidan ibada na Yahudawa ko Nasara, gini da aka yi mai tsawo ana ibada a ciki. Ya ce ku tafi ciki, idan kun tafi za ku haɗu da wancan mutumin, wannan mutumin zai ba ku labarin wane ne ne. Ƙala lamma sammat lana rajulan faraqna minha an takuna shaitana. Tamimun Dari yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi kuma yake ba sabon shi labari cewa lokacin da wannan dabban ta ce mu je wancan ginin mu samu wani mutumi, lokacin da ta kira wannan mutumin sai muka ji tsoron wannan dabban, muka yi gudun karfa wannan dabban ta zama shedan. Faƙal fantalakna sira'an hatta dakhalna dir. Tamimuni Dari ya ce muka tafi da sauri sai da muka shiga cikin wannan ginin. Fa'idha fihi a'zamu insanin ra'aynahu qat khalqan wa ashaddu withaqan. Sai Tamimuni Dari suka ce fa'idha a'zamu insanin ra'aynahu qattu khalqan, sai suka ce sai muka ga wani mutum ƙato, ba mu taɓa ganin mutum mai girma irin shi ba, wa ashaddu withaqan, kuma ba mu taɓa ganin an ɗaura mutum irin ɗaure wanda aka yi mishi ba. Majmu'atun yadahu ila unuqihi ma bayna rukbatihi ila ka'baihi bil hadid. An haɗa hannayen shi gaba ɗaya zuwa wuyan shi, an ɗaure shi ɗauri sosai da ƙarfe, wato da sarka irin na ƙarfe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ba sahabban shi labari. Ƙulna, su Tamimuni Dari suna ba Annabi sallallahu alaihi, Annabi sallallahu kuma yana ba sahabban shi labari. Ƙulna, sai su Tamimuni Dari suka ce waila kama ant, ya kai canka, wane ne kai, wane ne kai? Qala qalqadartum ala khabari. Sai wannan mutumin da suka gani ya ce musu ai kun riga kun samu labari na tunda kuka ganni a nan wurin a ɗaure, kar ku damu, kun samu labari na.
Labari na kaman kun same shi ne kawai, fa akhbiruni ma antum, amma ku ku bar labari ku suwaye ku. Sai Tamimu Dari suke gaya ma wannan mutumin da suka gan shi a daure, katon mutumi, qalu nahnu unasun min arab. Sai suka ce mishi mun wa'insu mutane ne cikin kabilar Larabawa. Rakibna fi safinatin bahriya fasadafna al-bahra hina igtalama. Mun hau jirgin ruwa, bayan mun hau jirgin ruwa sai muka yi rashin sa'a, ruwa ya yi ruwa, wato ya juya ya juya. Fala'iba bina almauju shahran, igiyar ruwa kawai ta dinga juya, ta dinga juya mu har tsawon wata ɗaya, igiyar ruwa tana juya mu. Summa urfi'na ila jaziratika hadhi, sannan sai aka jefo mu zuwa ga wannan tsibirin inda kake. Fajalasna fi aqrabiha, sai muka zauna a kusa, muka zauna kusa da jirgin ruwan mu. Fa dakhalna aljazira falaqina dabbatan, muna shiga cikin wannan tsibirin sai muka haɗu da wata dabba ahlab, wannan dabban mai gashi cukus, kathirar sha'ar, mai gashi da yawa, la yudra ma qubuluhu min duburihi, saboda yawan gashi ba iya gane gaban wannan dabban, ba iya gane bayanta, min kathrati sha'ri, saboda yawan gashi. Faƙulna, sai muka ce wailak ma ant, ya kai canka, kai menene kai? Faƙalat ana jassasa, sai wannan dabban ta ce ni sunana jassasa. Faƙulna wa mal jassasa, sai muka ce ma wannan dabban me ya jassasa kuma? Qalat i'madu ila hadha rajul fi dir fa innahu yukhbirukum. Sai wannan dabban ta ce ku tafi zuwa wancan ginin, ku tafi zuwa wancan mutumin, zai ba ku labarin waye jassasa kuma zai ba ku labarin da kuke nema. Fa aqbalna ilayka sira'an wa fazi'na minha, muka zo zuwa wurinka da sauri, ita kuma wannan dabban ta ba mu tsoro. Walam na'man an takuna shaytana, ba ma wato ba mu amince ba kar ya zama fa wannan dabban ta zama shaidan ne. Qala akhbiruni an nakhli baisan, sai wannan mutumin da ke daure ya ce ko ba ni labarin ina gonakin dabino na Baisan. Baisan wani gari ne a Jordan. Ƙulna, sai Tamimu Dari yake cewa an ayi shay'in tastakhbir. Sai Tamimu Dari suka ce ma wannan mutumin da ke daure, kana tambaya akan gonan dabinai na Baisan, akan me kake tambaya tukunna, me kake son ka ji? Sai wannan mutumin da ke daure ya ce as'alukum an nakhliha hal yuthmir. Sai ce ina tambayan ku akan dabinan da ke wa'innan gonakin, shin wa'innan dabinan da ke gonakin Baisan suna yin 'ya'ya kuwa? Ƙulna na'am, sai suka ce ƙware kuwa suna yin 'ya'ya. Ƙala ama innahu yushiku alla tuthmir. Sai wannan mutumin da ke daure ya ce ala ama innahu, amma lallai kuwa yushiku alla tuthmir, saura kaɗan wa'innan dabinan su daina 'ya'ya. Ƙala akhbiruni an buhairati tabariya. Sannan ya ce ku bani labari akan kogin Tabariya. Tabariya wani gari ne a cikin Falasɗin. Ƙulna an ayi shay'in tastakhbir. Sai muka ce a to me kake son ka ji game da kogin Tabariya? Sai ce hal fiha ma. Sai wannan mutumin da ke ɗore ce shin akwai ruwa a kogin Tabariya? Ƙulna, Tamimu Dari suka ce wannan mutumin da ke ɗaure hiya kathiratul ma, lallai akwai ruwa da yawa. Ƙulna am ƙala, sai wannan mutumin da ke ɗaure ya ce amma ama inna ma'aha yushiku an yadhhab. Ya ce ama inna ma'aha, amma lallai kaga ruwan wannan kogin yushiku an yadhhab, kaɗan ya rage ruwan zai ƙare. Hadisi ne akan Dujal, hadisi mai tsawon gaske. Gashi an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mu wannan filin ya ƙare. Jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya wurin bayanin wannan hadisi na Jassasa, hadisi mai tsawo da yake ba mu labari akan Dujal. Da wannan ne Nike roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sakan yama masu tsayuwa a kan gidan wannan TV na Wisal Hausa da alkhairi, ya ɗora kyawawan ayyukan da suke yi, suke gabatar, ya ɗora kyawawan ayyukan da suke gabatarwa musulmi da musulmi akan mizanin su na kyawawan ayyuka a ran tashin alƙiyama. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى